Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu bandits sun koma suna iskanci da iyayenmu mata, ƙannenmu mata, yayunmu mata. Kuma sai ka ji wani tsinanne ɗan iska, sai ka ji yana cewa wai an zalunce su ne shi yasa suke wannan abun. Duk wanda ya ga yana goyon bayan bandit ko kuma wannan gwamnatin, wallahi tsinanne ne. Tsinanne ne, ba ɗan albarka ba ne. Wa'innan mutanen, tsakaninmu da su sai dai mu ce Allah ya tsine musu albarka. Allah ya rayuwansu, Allah ya sa ya tarwatse. Allah ya sa wa'innan mutanen, abin da suka yi wa wannan matan, Allah ya sa wa'innan mutanen ƙarshensu ba zai yi kyau ba. Ku duba ku gani, yanzu rashin tsaro yanzu ya kai da wa'innan mutanen za su ɗibi mata, za su yi kidnapping ɗin mata, za su yi iskanci da su, za su yi bidiyo da shi. Babban tashin hankalin mace a rayuwanta shine namijin da ya kwanta da ita wanda ba mijinta ba, ya yi mata fyaɗe, ya tozar da ita, ya yi mata bidiyo kuma ya tura a duniya, ya yi destroying ɗin rayuwanta gaba ɗaya. Har abada wannan abun zai zauna a zuciyanta, tana tunani, ba za ta taɓa manta da wannan abun ba. Tambaya a nan shine, me gwamnatin nan take yi na ƙoƙarin kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya? Don Allah ku gaya mana abin da gwamnatin nan take yi wurin ƙoƙarin kawo ta'addanci a Najeriya. Ba abin da wannan gwamnatin take yi sai yaɗa propaganda. Kullum za ka ji su a gidan rediyo, a gidan talabijin. Ai yanzu tsaro mun yi maganin 50% ko kuma 60% na rashin tsaro mun yi ƙoƙari mun yi magance shi, only 40% ne. Wannan ana samu a kowane ƙasa. Kullum suna ƙoƙarin kare gwamnatinsu, amma mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, muna ganin abin da yake faruwa. Mun san cewa wannan mutanen ba sa komai, ba sa komai sai yaɗa jita-jita, sai propaganda, tsabaragen propaganda. Saboda me? Ba sa so su san abin da yake faruwa, ba sa son jama'a su san me yake faruwa ma. Amma mun gode da social media. Social media ya tona wa asiri wa wannan mutanen. Kowa yanzu dai yana ganin abin da yake faruwa. Yanzu bandits sun koma cewa za su kama mata, su je suna musu fyaɗe, suna bidiyo, suna faɗin magana mara daɗi, suna yaɗawa a duniya. Babu wulaƙanci da rashin mutuncin da ya wuce wannan. Ku yi fyaɗe sannan ku ɗau bidiyon kuma ku tura wa duniya, duniya ta gani. To wannan muna kira da gwamnati, muna kira da manyan malamai su fito su fara alƙunut wa wannan gwamnati. Don wannan gwamnatin, wallahi gara gwamnatin Jonathan da wannan gwamnatin. Amma a haka aka yi alƙunut wa gwamnatin Jonathan. So muna kira wa malamai, musamman malamai, su fito su yi alƙunut na Allah tsine wa wannan gwamnatin. Shi ne kawai abin da ya fi dacewa da gwamnatin nan, shine a yi mata alƙunut. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.